Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya fita zakka kashi na 18. Mama tana ta mamakin rashin kiranta da Saminu bai yi ba, gashi baya ɗaukar kira ko ta kira shi. Ga ba abokin tattaunawa dan su Amra ba sa shiga sabgarta. A bakin Hajiya Luba ta ji yadda suka yi da Saminu har ɗaurin auren da tahowarsu, gashi yau har Monday ba su zo ba. Ɓangaren su Saminu kuwa Rayya ce tace kar su koma sai zuwa next week su yi honeymoon, don in suka je ba bari za a yi su ci amarci ba. Shi ma ya yarda da abin da tace, ya kira wajen aikinsa ya ce ba shi da lafiya, a bashi hutu sai ya samu sauƙi zai dawo. Wuni suke suna yawo a cikin garin Kano daga nan zuwa nan. Kuma ta ɗauki wayar shi tayi blocking ɗin number ɗin mama da na su Amra, don ta ce in suna kira ba za su bar ta ta wataya da mijinta ba. Sun sha yawo sosai don idan suka fita tun safe basa dawowa sai dare bayan sun ci abinci, suna zuwa sai kwanciya. A haka suka yi sati 2 kafin suka kama hanyar Lagos. Ranar Sunday, saboda Monday zai koma aiki. Jirgin ƙarfe 3 suka shiga, sun isa gida lafiya. Mama na ta murnar ganin Rayya don ta yi mata kalar da take so, gashi zata samu abokiyar hira. Gaisawa suka yi kafin suka shiga ɗaki suka yi wanka da cin abinci suka dawo falo. Mama da Rayya na hira, shi kuwa gogon ƙala bai ce ba don haushi mama yake ji. Ya rasa dalili. A daddafe ya je masallaci aka yi isha ya dawo suka ci abinci. "Ki same ni a ɗaki yanzu," ya faɗa a daƙile ya wuce ciki. Binsa ta yi bayan ta kammala suna ta shan soyayya har bacci ya ɗauke su manne da juna. Amra ce ta taɓe baki bayan shigar ɗaki ta ce, "Lalle muna da aiki. Yanzu wannan ce kika aura wa Daddy, ke ma zaki ji jiki wallahi Hajiya." "Ku dai za ku ji jiki ba ni ba, marasa kunya. Sai na saka ta koya muku hankali." "Ta dai koya mana baki ɗaya, don ko ke ba ƙyale ki za ta yi ba. Za kuma ki ce na faɗa miki." Ɗakin su ta shige ta bar mama a wajen tana nazarin maganarta. To me yarinyar ta hango? Washe gari Litinin Saminu ya fito cikin shiri zuwa aiki ya ce a lokacin mama bata fito ba, ko ɗakin ta bai shiga ba, yayi kissing ɗin matarsa ya wuce aiki. Ita kuwa Rayya ɗaki ta koma ta kwanta sai ƙarfe 11 mama ta turo kekenta zuwa ƙofar ɗakin su tayi knocking, ba amsa ba. Ta daɗe a wajen kafin Rayya ta buɗe tare da cewa, "Wane mayen ne?" "Ni ce ƴata, kun tashi lafiya, ya gajiyar hanya? Saminu ba zai fita aiki ba ne? Naga har yanzu bai fito ba." "Ikon Allah, ka ji mun iya yi, dama ke zaki gaya masa abin da zai yi? To ya tafi, da magana ne? Bana son shishshigi a lamurana, ni bani da mutunci. Yauwa, kada ki ƙara zuwa ƙofar ɗakina sai na yi wurgi da ke da keken nan naki." Baki buɗe mama ke kallon ta, ko dai Rayya bata san da wacce take magana ba. "Ni ce fa Hajiya Hindatu, sirikarki. Ce miki na yi ban gane ki ba ne da zaki min bayani? Ki fitar min daga ƙofa kafin na haɗa kanki da bango." Da saurin gaske Hajiya ta tura kekenta zuwa falo tare da al'ajabin ko dai aljanu ne da yarinyar nan. Jiya nan fa take ta mata ladabi da biyayya. Ɗakinta ta koma tana ta masifa, wai ni zata dinga yi wa shishshigi? Zan koya mata hankali. Bari ɗan nata ya dawo sai ya ga abin da zan mata, 'yar rainin hankali. Komawa tayi ta kwanta, bata fito ba sai ƙarfe 2 bayan tayi wanka. Dining ta je ta ci abinci ta dawo falo, mama da su Amra na zaune suna kallo. Ƙwace remote ɗin tayi daga hannun Amra. Da sauri ta tashi zata mata rashin kunya, tana buɗe baki kafin ta ce wani abu ta wanke ta da mari. Shiru tayi da bakinta ta kasa cewa komai. "A'a, haba Rayya, ya zaki mare ta? Tunda suke gidan nan ba wanda ya taɓa dukan su tun suna yara. Haba, baki kyauta ba wallahi." "Iye lalle ke zaki gaya min kyautawa da rashin sa? To wallahi in ina abu kar ki ƙara saka min baki. Kin ji? Na gaya miki, tsohuwar banza kawai. Ku kuma kuka ƙara cewa za ku min rashin kunya sai na taka wuyan ku. Kuma dukkan ku ku tashi ku koma ɗaki, zan yi kallo, ban son ganin kowa." Tashi suka yi har mama suka nufi ɗaki, sai da suka kai ƙofar shiga ɗakin su kafin suka fara zaginta. Ta uwa ta uba suka shige suka rufe ƙofar. Daga murya tayi yadda za su jiyo ta tace, "Ubanku kuka zaga ba ni ba." Ɗakin suka wuni sai da suka ji tsayuwar motar daɗin su kafin suka fito. Hamshaƙiyar na falo, yana sallama ta tashi ta fashe da kuka kamar da gaske. "Lafiya?" ya tambaye ta a rikice. "Ki min magana, me ya same ki?" "Tunda ka fita yaran nan nace su tashi mu je kicin su dinga ganin yadda ake girki. Tunda ba su iya ba na koya musu, shine fa tun safe suke zagi na uwa uba. Ɗaki na wuni sai da na ji tsayuwar motar ka na fito. Ina fitowa ka gansu shine suka ɗora da zagi na wai ni mayya ce." "What?"
Ku har kun yi girman da zaku zagar min mata? Belt ɗin shi ya ciro ya kama cin ubansu. Sun gudu ɗakin Hajiya, nan ma ya bi su. Hajiya na magana ko sauraron ta bai ba. Yayi musu lilis kafin ya ƙale su, ko motsin kirki basa iyawa. Zagin shi tayi tana cewa, "Dan ubanku duk ranar da suka ƙara gigin zagar mun mata, ranar sai na kusa kashe ku da duka, marasa tarbiyya kawai." Ya faɗa yana huci ya fita daga ɗakin. Ita kuwa Rayya sai haƙurin ƙarya take bashi tana hawaye, "Ka ƙyale su don Allah, ba za su sake ba." Yana fita ta share hawayen ƙaryar tace, "Kaɗan ma kuka gani. Ba ni kuka yi wa rashin kunya ba? Sai kun raina kanku, na gaya muku, marasa tarbiyya kawai. Ni na fi ƙarfin ku, sai kun ɗanɗani kuɗar ku. Ni bana ɗaukar raini ko na uban waye." Ɗaki ta bi shi tana lallashin sa, ruwan wanka ta haɗa musu, ta shiga toilet ta yi masa da kanta kafin ta yi nata suka fito. Ya canza kaya ya tafi masallaci, ita kuwa ta janyo wayarta ta kira mamarta. Ringing biyu ta ɗauka. "Hello ƴata, kina lafiya?" "Lafiya ƙalau Mommy, ya gida?" "Ki taya ni murna." Labarin abin da ya faru ta bata. "Kin yi min daidai ƴar albarka, ki musu fiye da haka ma. Ai ke ma kin san halina, bana bari kaina ya kulle, sai sun ɗanɗani kuɗarsu. Da ni suke zancen." Magana suka ci gaba da yi har ta ji dawowarsa. Abinci ta zuba mai tana bashi a baki. Bayan sun kammala ya dawo falo ya ƙwalla wa yaran kira ya ce su taho har da mama. Bayan sun zo kowa ya zauna, ita tana manne da shi. Mama na zuwa ta sauko har ƙasa ta gaishe ta. Sauraro mama tayi tana kallon ta, lalle wannan ta cika makira. Na ɗibo ruwan dafa kaina. Yauwa, abin da yasa na kira ku, na yanke shawarar zan sallami 'yan aikin gidan nan, amma kuma ba komai na gidan nan Amra da Aira ku za ku dinga yi. Su kuma 'yan aikin suna koya muku yadda za ku har ku iya kafin na sallame su, tunda ba ku da mutunci. Ɗagowa suka yi suna kallon sa, lalle daɗin su ya canza. Wannan ba shi ba ne. Shi da baya so suna aiki ko da mamma ta kenan, balle kuma yanzu. "Daddy, ka san ba mu iya aikin gida ba, school za mu fara saboda an fara registration." "Ina baku umarni kuna so ku ja da ni? Ina ga dukan da na muku bai shiga jikinku ba. Bari na ƙara muku. Sannan ai makaranta ni ne zan biya ba ku ba, don haka ba za ku yi karatun ba, na fasa yi muku registration tunda kuka raina matata." Kuka suke yi, yau sun shiga uku, ya za su yi da rayuwarsu, ta yaya zai ce ba za su je makaranta ba, sai aikin gida za su yi. Tasu ta same su. "Hajiya, ki ce wani abu, mun shiga uku." Shiru Hajiya ta yi don a tsorace take, bata san abin da za ta faɗa ba. Kar a zo a yanke mata nata hukuncin ya fi nasu. Don yarinyar nan a shirye take, amma zan iya uwarta ta taka mata birki tun wuri. Tashi suka yi suka shige ɗaki shi da ita. Juyowa ta yi da suka kusa shiga ɗakin ta yi musu gwalo. Bayan tafiyar su suka kasa tashi daga inda ta bar su. Kuka kawai suke, Hajiya na kallon su, ita ma baƙin cikin duniya ya ishe ta, ita da Saminu baya tsallake maganar ta. Shine yau ko kallo bata ishe shi ba saboda mace ta shiga gabansa. Da ƙyar suka yi bacci saboda duniyar da ta yi musu zafi, tunda ba su saba da rayuwar ƙunci ba, sai dai ba da umarni suka iya. Gashi su ma abin ya zo kansu, kuma ubansu ba zai iya cewa komai ba. Washe gari asubar fari Rayya ta fito ta taso ƙeyarsu kicin suka fara aiki suna kuka, ta kuma sanar da masu aiki ko tsinke kar su ɗauka, su dinga nuna musu da baki. Kafin ƙarfe 7:30 yara an yi laushi, da ƙyar suka ƙarasa breakfast suka jera. Ɗaya tayi wanke-wanke, ɗaya tayi sharar kicin. Ko da daɗin su ya fito zai tafi aiki, sun kalli aikin kicin saura na gida. Bayan fitar shi aiki Rayya ta shiga ɗakin mama tace maza ta zo ta mata gyaran kaya ta saka su a wardrobe tunda kekenta na ƙara tsawo. Kasa cewa komai mama tayi don ita dai tsoron ƙin aikin take kar ta gaya wa Saminu ita ma ya naƙata mata duka tunda ta ga alamar baya hayyacinsa. Wuni suka yi suna aiki, kuma ta hana su abincin rana tace sai na dare sai su haɗa su ci har na rana. Ko da suka gama aikin girkin na dare, mama tayi wanke-wanke da mopping. Suka shige ɗaki, zazzaɓi ne ya rufe su Aira tunda ba su saba wahala ba. Sun sha kuka har sun gode wa Allah, gashi ba su yi wa mamma da kyau ba balle su kira ta su ce ta turo musu kuɗi su gudu wajenta. Karkara jikin Zainab ba sauƙi, yana nan tana fama da yoyon fitsarinta. Gashi uwar miji da ƙanwar miji ita ma sun sako ta gaba. Zata yi aikin kuɗi amma su za su ƙwace su yi hidimar su da shi. Gashi bata da wata nutsuwa. Kayanta duk sun mutu, in banda tsumma ba abin da take sakawa.
Fatarta ta koɗe, ta jame, tayi baƙi, duk jikinta a bushe sai kace mai kwana a cikin toka. Akwai wata ƙawarta da tayi wacce suke zuwa ɗebo ruwa da ita, sunanta Adama. Ita ce take bata abinci a ɓoye in sun fita ɗibo ruwa da zuwa gona. Tana tausaya mata sosai. Gashi tace insha Allah tana taya ta da addu'a Allah ya kawo mata ƙarshen wannan wahala. Ɗakinta take kwana ma yafi ƙarfinta, sai dai tayi shimfiɗa a ƙasa ta kwanta wajen ƙofar ɗaki. Ita kuma ƙanwar mijin ta kwanta a katifar ita da ƴar uwarta. To masu sauraro, ma'assalam.